Nasarar ADC a Kotun Ƙoli. Atiku ya yi kira ga 'yan Najeriya su tsaya tsayin daka don kawo sauyi. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya taya 'yan jam'iyyar ADC murnar samun gagarumar nasara a Kotun Ƙoli ta Najeriya, wanda ta tabbatar da David Mark a matsayin shugaba. A cikin wata sanarwa da ya fitar, Atiku ya bayyana cewa duk da wannan nasara mai muhimmanci, bai kamata 'yan jam'iyya da 'yan Najeriya su yi sakaci ba. Domin a cewarsa, har yanzu akwai doguwar hanya a gaba wajen ceto ƙasar nan. Ya jaddada cewa wannan nasara ba ta mutum ɗaya ba ce, illa ta dukkan 'yan Najeriya masu kishin ƙasa waɗanda suka ƙi miƙa wuya ga matsalolin da ke addabar ƙasar. Wannan nasara ta 'yan Najeriya ne waɗanda ke nuna jarumtaka wajen kare makomarsu. Muna godiya gare su, kuma muna kira gare su da su ci gaba da tsayin daka domin gwagwarmayar ba ta ƙare ba, in ji shi. Ya ƙara da cewa yayin da ake ci gaba da fafutukar, ya kamata a riƙa tuna cewa kulawa da sa ido a kowane lokaci shine ginshiƙin tabbatar da 'yanci. Atiku ya kuma buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da haɗin kai da jajircewa domin ganin an samu sauyi mai ɗorewa a ƙasar. Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press.